Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Yan uwa masu kallon mu, barka mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa a cikin wannan rana tamu mai albarka ta Asabar, wadda take ɗaya daga cikin wato sabbi kuma baƙin ranakun da aka sanya don shirin fatawa a cikin wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Afirka TV3, wanda da can babu wannan rana a cikin ranakun fatawa, amma dai gashi nan alhamdulillah an samu ƙarinta, wanda ya hada da kuma sauran ranakun da dama can ake fatawar a cikinsu. To yau 6 ne ga wato watan 5, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440 daidai, wanda ke daidai da kuma 12 ga wato watan 1 miladiya 2019. To kamar dai da aka saba, insha Allah ta'ala, kowane lokaci akan fara da abin da Allah ta'ala ya sa ke akwai ƙasa na tambayoyi tukuna kamin shigowar kiraye-kirayen 'yan uwa ta wayar salula. Dama can kusan kowane lokaci ba a rasa tambayoyinsu da suka turo ta hanyar text messages ko kuma wanda suka turo kai tsaye na abin nan text message na WhatsApp. To akwai tambaya da na dan fara tattauna ta, wadda wani dan uwa Malam Ibrahim daga Najeriya yayi akan cewa yanzu kiraye-kirayen sallar da yake ji a inda yake zaune, kamar akwai kiraye-kirayen sallah da dama, wancan masallaci na yi, wancan masallaci na yi, wancan masallaci na yi. Ya ce to wane ne ya kamata a ce ya mai da hankali a kan shi, wato wajen kwaikwayawa, tunda an sunanta mana idan wato ladan yana kiran sallah za mu kwaikwaye shi a waɗansu wato gaɓoɓi. Ya ce to wane ne ciki zai bi? Abin da ya kamata, kamar yadda dai malamai suka faɗa, haƙƙi ne kuma wato ana so duk abin da musulmi ke yi sadda ake kiran sallah ya saurara, ya daina yin wannan abin, ya kwaikwayi mai kiran sallah ma dama akwai damar yin haka, in dai ba akwai wata takura ba gagaruma da wani uzuri mai ƙarfi wanda zai hana shi yin wannan kwaikwayon. In akwai uzuri mai ƙarfi wanda ya hana wannan, to mutum zai ci gaba da abin da yake yi, sadda ya gama sai ya yi wannan lafuzzan da ake na kwaikwayon kiran sallah shi kaɗai, shi kaɗai ba tare da ladan ɗin ba, sai ya kaman wato ya ramka wannan abin. To sannan idan ya zamo ga masallatai, wancan nayi, wancan nayi, lada ba ta yawa. Da dai sharaɗi ne in mutum ya ji kiran sallah, lokacin sallan ne ko ba lokacin sallah ba ne ba, ko masallacin da zai yi sallan ne ko ba masallacin da zai yi sallah ba ne ba, inda ya ji kiran sallah ya kwaikwayi mai kiran sallah. Don haka zai yi abin gwargwado, zai yi abin gwargwado. Aƙalla dai kiran sallah farko da ya zo mashi sai ya tsaya ya yi koyin nashi wato da kyau da kyau yadda ya kamata, alabashi ya ci gaba da hidimomin shi. Kiran sallah na gaba in ya samu dama shi ma ya koya ya bi shi. Kiran sallah na gaba in ya samu dama shi ma ya bi. In kun bai samu dama ba, aƙalla dai wato ya yi wani abu na farko wanda ake buƙata a ce an tsaya an yi hakan, kuma ya yi hakan ya samar da wato ita wannan sunna da kuma wannan umarni da aka bashi ya cika. Amma in ya samu dama, kamar yadda na ce, lada ba ta yawa, zai yi wannan Ya koyi ya bi, kuma in ana wani kiran sallan ya bi. Duka abin da bai wuce cikin ɗan tsatsakin lokaci ne za a yi a gama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala la ya mullu hatta tamallu, Allah baya kosawa da rubuta mutum lada sai in shi ya kosa da aiki ya bari ba wato ya bari sai a bar rubuta mashi lada. Amma ma damar dai yana rubuta, wato yana aikin, Allah ta'ala zai ba shi ladar. To ba ma wai kiraye kirayen sallah da yawa ba wanda aka sanya, a'a, ko da wannan wanda yake guda ɗaya ne kwal wanda yake sallah tare da su masu wannan kiran sallah, in akwai uzuri ai ba ce aka yi dole wato lallai lallai ne ba, wani wajibi ne sai ya ba ko me yake, ko akwai uzuri ya karɓa wannan wato kiran sallah. In akwai uzuri wannan yana iya ya bari kamar yadda na faɗa daga baya sai ya yi. To balantana kuma za a ce misali ya yi na farko, sannan kuma akwai wancan, akwai wancan, akwai wancan, ba za a kallafa wa'annan ba. Amma dai in so zai zama samu zai iya koyi da su duka, kuma zai samu lada a cikin yin hakan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To bayan tambayar Malam Ibrahim kuma sai tambaya ta gaba, wani ɗan uwa yana tambaya akan wato hukuncin sa suna wato na Abdulmuttalibi da kuma Abdulmanaf. Wato Abdulmuttalib da Abdulmanaf wato sunaye ne wanda ya ce wato duka na kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga ana sunantuwa da wannan sunan, mene ne halaccin hakan? To shi dai suna na Abdulmanaf bai halatta mutulakan maganan malamai a sa maɗa suna Abdulmanaf, bai halatta. Wannan ba wani saɓani a cikin wato maganan malamai cewa shi Manaf ɗin nan wato bawa ne, gunki ne. Manaf ɗin nan gunki ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Manaf ɗin nan gunki ne daga cikin gumakan Ƙuraishawa. Don haka sunan Abdulmanaf suna ne wanda aka danganta shi da wato wani gunki. Bai halatta a danganta wani mutum da wata ubudiyya ta wani gunki sannan kuma a sa abin nan. Maganan wato shi Haitham bin Adi, wato marubucin wannan littafi a Samtun Nujumi Al'awali fi Anba'il Awa'il Tawali, da ya ce wato cikin jahiliya Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta haifa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi wato ɗa wanda ya sa suna Abdulmanaf. Ya ce kuma ta haifi wani ɗa wanda shi ma bai rayu ba, an sa masa suna Abdul Uzza. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Saboda haka wato shi wannan marwaicin malamin tarihi Alhaitham bin Adi, malaman hadisi sun jarraha shi. Imam Bukhari ya ce makareci ne. Ibn Hibban ya ce la yuhtajju bihi wala yultafatu ila qawlihi, da sauran abin da malamai suka faɗa akan wannan mutumin. Gaba ɗaya an tuhume shi da ƙaryace-ƙaryace da kuma jingina su kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi bai taɓa sama wani ɗana shi suna ba ko a cikin jahiliya da sunan wai Abdul Manaf ko kuma Abdul Uzza. Da haka ba gaskiya ba ne ba, bai halatta a sa ma ɗa suna Abdul Manaf ba. Amma sunan Abdul Muttalibi, sunan Abdul Muttalib suna ne wanda wato malamai sun yi ittifaki ya halatta, akwai istisna'i kan shi wannan sunan, domin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi bai taba ganin wani abu wanda yake kuskure ba ne ba, bai gyara ma wanda ya kuskuren ba, ya musunta mai kuskuren ya ce wannan ba daidai ba ne ba, ga yadda za ka yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina wuni?
Barka da wuni malam, ya gida?
Wani lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Malam lama.
San da ƙoƙari.
Malam malam ne malam.
Eh, malam malam, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Eh, a lafiya kalau daga Kaduna.
Masha Allah, masha Allah.
Ya. Ya. Malam, ina da
Na'am, ina jin ka malam.
Ina da tambaya ne.
Na'am, ina jin ka.
Yawa, na farko malam, kaman misali salloli kamar a ce da farilla da sunna, kowace ya halatta mutum ya yi addu'a a sujada. To kamar misali istighfari malam tana cikin yin addu'a, kamar misali in mutum ya yi kai goshinsa ƙasa bayan addu'a ya istighfari akan Allah ya fi masa kurakuran da ya yi. Tambaya ta farko ke.
Na, idan mutum ya yi sujada ya kai goshi ƙasa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafaran kusa.
Eh, ya halatta a ce mutum ya yi addu'a. Ya yi addu'a. Yawa, to kamar istighfari tana ɗaya daga tana cikin addu'o'in da ya halatta mutum ya yi a cikin sujada ko kuma a'a?
Na'am, ina ji malam.
Yawa, sai kuma tambaya ta biyu.
Na, ina ji malam.
Sai tambaya ta biyu malam.
Na'am.
Yawa, kamar misali mutum yana da irin wani lokaci haka, ba wai abin da ba, kowace sallah nakan yi ƙoƙari in same ta a cikin jam'i in yi waye da sauransu, amma wani lokaci nakan tsinci kaina cikin wani irin kunci na zuci haka wanda zuciya ta komai zan ji min daɗi a rayuwa.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Yawa malam, kana ji na?
Yau bana jin ka sosai, ka ce a cikin jam'i?
Yawa, na ce kowane lokaci nakan yi ƙoƙari kowace sallah na ina ƙoƙarin halartar jam'i in same ta a jam'i.
Na'am.
Sannan duk da haka wani lokaci nakan wayi gari da safe ko kuma a'a haka kawai zan ji raina ya ɓaci, ba na son magana da kowane ɗan adam. Ko da a gida iyali na wani lokaci ko da mace ta yi ƙoƙarin ce wani abu na ta faranta min da rai, zan ji gaba ɗaya zuciya na cikin kunci. Malam, ba na jin zuciya na ta neman daɗi kowane lokaci haka nakan tsinci kaina a cikin wannan yanayin. Sai dai da na ji irin wannan mai ta istihaza na ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in kuma haka kawai ne ma ko da ba lokacin sallah bai nakan ƙoƙarin ta yi in yi alwala in shiga ɗaki na in kama nafila har na ji abin ya sauka. To abin yana yawan damuna sosai. Ina ce to zan bugo in tambaya malam inda wata shawarwari da ya kamata a taimaka a bani, in kuma da wasu addu'o'i da ya kamata a taimaka mu, saboda abin yana affecting ɗin rayuwata fiye da abin nan.
Gaskiya ne malam, insha Allah za mu tattauna wannan, in Allah so zan baka shawarwari akan wannan insha Allah ta'ala.
To malam, Ubangiji Allah ya kara basira.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kara basira.
Albarka ga rayuwa. Allah ya kara albarka ga rayuwa. Saboda haka wato babu laifi mutum ya sa ma ɗan shi suna wato Abdulmuttalibi, domin akwai ɗan wato baffan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma sunan shi Abdulmuttalib. Wato kuma Imamu Muslim ya ruwaito hadisi wanda aka samu shi Abdulmuttalib wato bin Al-Harith da shi da Fadlu bin Al-Abbas sun haɗu suka ce za su tura wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wani koke, wanda wannan koke suna son annabi ya musu alharma a cikin ayyukan baitul mali su samu wato su ma abun yi, don suna ganin ya kamata a ce sun samu iyali sun kafa gida da sauransu. To a muhallin shahid na wannan magana shine Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi kuma da sunan shi wannan wato dan baffan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato na sunan shi Abdul Muttalib, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai canza mai suna ba kamar yadda annabi ke canza waɗansu sunaye idan an faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza ma wata mata suna da ta ce sunanta wato Barratu, ya ce a alatu walatu zaku anfusakum, ya maida ta Zainab. Akwai mata da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta sunanta, ta ce Asiya da swadun Asiya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya maida ta Jamila, ya ce a dai ce maki wato Jamilatu, wato bai kamata ya zama kin ɗauki wannan suna ba na wato shi Asiya, saboda suna ne wanda yake yayi muni a wajen ma'anar shi. Da sunaye da dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza na garuruwa da na mutane, har ma sunayen waɗansu ubanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wani mutum ya sunanka, Ya ce sunan shi Gawi bin Zalim, Algawi bin Zalim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, sunanka Rashid bin al-Muqsid. Annabi ya sake masa wannan suna. Amma gashi shi Abdul Muttalib yana kai komo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai canza masa suna ba. Don haka aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tabbatar da sunan Abdulmuttalib, wato wannan suna ya halatta. Sannan kuma an kalli shi sunan Abdulmuttalib, suna ne ba na ubudiyya ba da aka danganta ma wani mutum ko wani gunki zuwa ga wani. Shi Muttalib ɗin nan wato sunan wato kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne shi Muttalib, wato ko kuma sunan baban kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Muttalib ɗin nan asalin labarin sunan, wato an ce yana harkar kasuwanci a Madina, ya tafi Madina ya auri wata mata ta haifa masa ɗa da ake ce mashi Amir. Amir ɗin nan sai wato ya zama sun rabu da matar. Bayan sun rabu da matar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a sai shi wato Muttalib sai ya baro wannan ɗana shi Amir a Madina hannun wani aminin shi. Bayan wani lokaci da ya je Madina, sai bai gamsu da irin yanayin riƙon da ake ma Amir ba, sai ya ɗauko Amir ɗin ya taho da shi a Makka, wato yana goye da shi irin goyon da ake yi, wato mutum ya haura kuma yana gaba ya goyo wani baya, ya shigo da shi a Makka. Da haka ya kawo shi gida ya aje. Mutane ba su san sunan Amir ba, bai tashi a Makka ba, ba su san matsayin shi wajen Muttalib ba. Suka yi tsammanin cewa shi wannan Amir ɗin bawa ne Muttalib ya sau. Suka riƙa ce mashi Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi, wato bawan Muttalib, amma sunan shi Amir. Don haka wasu a gaya masu cewa ba bawan Muttalib ba ne ba, ɗan shi ne, wasu ba a gaya musu ba. Haka wannan suna ya bi shi Abdul Muttalib. Don haka ita asalin wannan sunan wato ba suna ba ne ba wanda ke maganar ubudiyya irin ta bautuwar shi wato Abdu ɗin zuwa ga Muttalib ɗin, ba dangantaka ba ce irin ta Abdulrahman, Abdullahi, Abdulrahim da sauran sunaye waɗanda ake danganta bayi na Allah zuwa ga Allah ɗin. Da haka wani lokaci manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya taɓa ambata sunan, ya ce shi shine ɗan Abdulmuttalibi wala fakara. Wato kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarin wannan suna kuma ya tabbata, wato ya halatta a riƙa sunantuwa da irin wannan sunan. Yan uwa ya kamata su lura, wato da wannan akan samu mutane masu tahiya irin ta addinin Shi'a, wanza ga suna sama wato kawunansu ko 'ya'yansu suna Abdul Ali, Abdul Hassan, Abdul Hussein, Amatul Fatima, Amatu Ali, Amatul Hassan, Amatul Hussein, bayan suna na Abdul Muttalibi wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya tabbatar. Nassosa sun gwada Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore duk wani suna da za a ce ma wani abdu kaza. Assalamu alaikum. Malam Alhassan, barka da yamma.
Yawwa malam.
Ina gajiya?
Lafiya lau malam.
Masha Allah. Ina jin ka Malam Alhassan.
Na'am.
Ina jin ka.
Ina tambaya ne malam.
Na'am, ina jin ka Malam Alhassan. Malam Alhassan daga Najeriya, ina a Najeriya?
Daga Najeriya, jihar Kaduna.
Kaduna, na'am.
Eh. Kaduna cikin local government.
Na'am, na'am, ina jin ka Malam Alhassan.
Cikin local government.
Na'am, Malam Alhassan.
Hello?
Na'am, ina jin ka Malam Alhassan, ina jin ka, ina jin ka. Malam Alhassan, kana ji na?
Wallahi ba na ji ne sosai malam.
Ba ka ji na, amma dai ina jin ka ni da kyau. Assalamu alaikum. Na'am. To, bari masha Allah, bari mu je wajen maganar malam da yake cewa so lokacin da mutum ya yi sujada ya halatta.
Ya addu'a. Dama can manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce mafi kusanci da bawa yake samun kusanci ga mahalicin shi ba kamar sadda yake halin sujada. Sadda ya sa goshin shi ƙasa, to ya ɗora wato goshin shi ne akan wato ƙafafuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan manzon Allah ya faɗa, wato almusalli yasjudu ala qadamai lahi tabaraka wa ta'ala, mai sallah ko mai sujada yana ɗora goshin shi ne akan digadigen Allah ko kuma akan ƙafafuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Nan dai wato fasaha ce ta a nuna bayar za a ka ɗora wato jikinka bisa jikin wani abin da za ka iya ganewa na misali a ce bai ji ka ba. Ai ma'ana wato wanda yake sujada to yana sujada ne a wani yanayi da tabbas Allah na sanar da abin da yake yi, kuma sannan ne zai roƙi Allah duk abin da yake so, kuma Allah ta'ala ya biya bukatun shi. Saboda haka wato zai zamo idan mutum ya yi sujada zai yi addu'o'i. Don haka cikin addu'o'in akwai istighfarin, ya halatta kai istighfari ciki da kuma roƙi waɗansu abubuwa. Abinda za ka kiyaye dai shine kar ka roƙi Allah da wani yare in ba da larabci ba. Ka yi addu'o'i ma'athurat wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko larabcin bakinka wanda ka iya, amma kar ka yi addu'a da Hausa, kar ka yi da larabci, ai kar ka yi da turanci ko da wani yare. To ina ga ana nuna man cewa wato rabin lokaci ya riske mu, insha Allah ta'ala za mu tsaya nan. Mun dawo mun yi da tambayar ka ɗaya, tambayar malam da Kaduna, insha Allah mun yi da guda ɗayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da kuwa kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken yara manyan gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. To rabin lokacin ya riske mu muna tattauna tambayar malam daga Kaduna, inda yake magana cewa yana bakin ƙoƙarin shi wajen zuwa jam'i masallaci, duk sadda aka kira sallah zai bakin ƙoƙari ya alwala ya tafi.
Amma yakan samu wani yanayi wanda wato yakan ji baya jin daɗin komi, kuma rayuwar shi takan yi kunci, ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi. To a lokacin zai ji baya buƙatar gwamatsuwa da mutane. Saboda haka sai ya ga cewa wato zuwa masallacin jam'i zai sabbaba haɗuwar shi da wato waɗansu mutane wanda kuma a halin yana ƙyamata haka. Da haka ko da bai ambata ba kenan, in na fahimce shi kamar wannan yanayin na sabbaba wato ba zai je jam'in ba. To malam ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala shi warware maka wannan yanayin, shi kuma wato sanya ka samu yadda za ka yi a cikin zuciyarka da tunaninka ka iya magance irin wannan yanayi in ya zo maka. Ba komi ba ne ba in ba shaidan ba. Shaidan ne shi ke kawo irin wannan yanayi, ya sa ka samu wani irin al'amari na kuncin zuciya, musamman a lokutan ibada. Wa jam'i wata irin wato sunna ce ta wajiba wadda manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya wajabta ta akan kowane musulmi, ma damar zai ji kiran sallah kuma ba wani uzuri da zai iya tare shi daga zuwa masallacin nan, wajibin shi ne ya tafi masallaci. To an samu wani abu zai zo shiga tsakanin shi da cika wannan wajibin, to wannan koma mine ne za a ce wato shaidan ne ke neman wato ɗora ɗan adam bisa wani tafarki da zai iya wato samun saɓani da mahaliccin shi a cikin wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mashi ya ɗora mashi. Don haka abin da ya kamata farko ka kawo a zuciya wato shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane don su yi mu'amala da hudda da mutane, su bauta ma Allah da mu'amalar su mai kyau. Ka sani malam, ba za ka ga mala'iku ba, balantana ka cakuɗa da su ka yi wata ibada da su ka samu ladarsu ko zunubinsu. Hakanan mahalicinmu da ya halicce mu ya fi ƙarfin wani ɗan adam ya yi mu'amala da shi ta kai tsaye, balantana a ce ya yi abin da yake wato wata alaƙa ce ko hudda ko mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, abin da dai Allah ya sa mu mu zamo mu ya mu, to mu ɗin mu ne waɗanda za mu samu lada da junanmu ko mu samu zunubi da junanmu. Don haka jam'i da Allah ya ce a haɗa tsakanin mutum da mutum ne. Kyakkyawan magana da aka ce a yi a samu lada, mutum za a yi wa. A nisanci mummunan magana kada a samu zunubi, mutum za a nisanta yi ma irin wannan magana. A ba da zakka, mutum za a ba. A yi taimako, mutum za a taimaka. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutane antum shuhada'ullahi fil ardi, ku mutane ku ne shaidun Allah bayan ƙasa. Don wani mutum bai ga Allah ba ko mala'iku, balantana ya mu'amala da su. Da mutanen dai zai yi hudda da su, zai mu'amala ya samu lada, ko in ya muna mu'amala da su ya samu zunubi. Amma duk abin da ake duniya na ibada da ɗan adam za a yi. Da haka mutum zai bakin ƙoƙarin shi ga cewa yana samun nishaɗi da ɗan adam, yana kuma ba ɗan adam haƙƙin shi, yana cakuɗuwa da shi a duk inda Allah ya ce a cakuɗa, don a samu cikakken lada da sakamako. Abin duk da mutum ke ji ya jure ya shanye, ya ga cewa ya saki fuska cikin jama'a, ya yi hudda da mutane yadda ya kamata, ya haɗa jam'o'i da su, ya haɗa juma'o'i da su. In ya samu ikon zuwa hajji ya tafi hajji, ya cakuɗu da 'yan uwanshi musulmi na duniya. In ya samu alaƙa irin ta lokutan Ramadanu, ya tafi ya buɗe baki da jama'a, ya yi tarawihi da su, ya yi huɗoɗi wanda shi aka nema ya yi, ya kyautata magana da su, ya kyautata wasiya da su, ya kyautata taimako da su. Su ne za su shaide shi bayan ya mutu. In sun faɗi alkhairi, alkhairi ya tabbata gare shi. In sun faɗi sharri, wal iyazu billahi, sharri ya tabbata akan shi. Da haka abin da ke maganin irin wannan yanayi, wato malam, sadadin mutum ya ji halin kunci da bacin rai, to akwai wannan kalma ta tauhidi da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa, wato ita ce Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. Mutum ya faɗi wannan kalma, insha Allah ta'ala zai ji abin da yake damun shi ya gushe. Ko kuma ya faɗi wato la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan kalma ce wadda manzon Allah ya ambace tana maganin baƙin ciki, tana maganin ɓacin rai, tana.
Tana maganin tashin hankali da kunci da damuwa. Ko kuma Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghath wa alayka tukulan wala hawla wala quwwata illa bik. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambace ta a wani matsayi na maganin baƙin ciki ko damuwa idan mutum na ciki, kuma addu'a wadda ke gaggauta samun, wato ke gaggauta, take gaggauta samun wato sabbaba mafita ga mutum, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi ta sadda ya shiga cikin damuwa da kunci akan wato yanayin shi da Banu Isra'ila da kuma yadda Fir'auna ya biyo su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani sahabi cewa in ka shiga cikin damuwa ko kunci ko bashi ko wani fitina, ka karanta wannan addu'a, Allah zai kuranye maka abin. Da haka ta fuska addu'a, irin wannan kalmomin tauhidi ya kamata ka riƙa ambatawa, sai ka ji nan take abin ya wanke ya tafi. Kuma waladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkin mu, lalle hakika za mu shiryar da su bisa tafarkin namu, mu kuma daidaita da su. Don haka shaidan ne, sai a yi ƙoƙari a ga cewa an yi abubuwa masu taimakawa kwaran gaske. Sannan daga cikin irin wannan, in ka ji bacin ran da wato irin ya zo ya dame ka, ya dugun zama maka hankali da zuciya, shi ma ya kamata wato tun da shaidan ne, shaidan kuma daga wuta aka yi shi, to yi ƙoƙari ka samu ruwa mai ɗan sanyi-sanyi sai ka sha. In ka sha ruwa mai ɗan sanyi-sanyi, ruwa na kashe wuta, za ka ji cewa wannan kunci da bacin rai da tukuki da kake ji ya faɗa. Domin irin wannan halin ma yakan sababa mutum ya zo ya ɗauki alhakin wanda bai ji bai gani ba. Yaro ya zo ya ce sannu baba, ka ji cikin kunci, ka kyare shi, ka tsawace shi. Mata ta zo ta ce mai gida me ake ciki, kyare ta. Wani mutum kila a ce ko shugaba ne ya dan samu sukuni ya fita, ya ta muna da mu'amala da mutanen da basu ji basu gani ba, kuma haka nan ran shi ya ɓaci daga wato abin da ba shi da wani dalili. Kaga mutum na iya shiga wani hali ke na ɗauka alhakin wanda bai kamata a ɗauki alhakin shi ba irin wannan halin. Don haka wato sai a yi ƙoƙari ƙwarai malam, a nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala don a kauce ma wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama Saratu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Malama Saratu ce daga Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malama Saratu. Masha Allah. Na'am. Saboda haka ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kuranye wannan yanayin. Don haka wato cikon waccan magana tawa, bai halatta ba yin wani suna Abdul Ali ko Abdul Hassan ko Abdul Hussein, bai halatta ba ittifaqin malamai. Sannan kuma da wannan dama ina kira ga iyaye su yi ƙoƙari su kyautata sunayen 'ya'yansu. Lalle al'asma'u ta ta'atharu bil musammayat, sunaye suna yin tasiri ga waɗanda aka sunanta da wannan. Lallai haƙiƙa bai kamata ba mutum ya ɗauki suna ya yaɓa ma ɗanshi kowane iri. Ya kamata wanda zai sa ma ɗanshi suna ya dubi suna mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tashi zai tafi Makka, wato a Ƙuraishawa suka hana shi shiga Makka. Sai suka riƙa wato aiko in aika maka da Ƙuraishawa, wannan sulhi da ake cewa sulhin Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika manzo, su aika manzo, an yadda cewa za a zo a yi magana. Manzon da suka fara aikowa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wane ne suka aiko? Aka ce Suhailu ne ya Rasulallahi. Ya ce idan sahula al'amru insha Allah, tunda dai Suhailu suka aiko, lalle al'amari zai sauka in Allah ya za a samu mafita, za a samu wato daidaito akan abun. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'allaka maganar dace da ɗan aiken da aka aiko mai kyakkyawan suna. Don haka Annabi ke cewa in za mu aika wani mutum, wani manzo zuwa ga wata al'umma, ba za mu aika ba sai mai daddaɗan suna, mai kyakkyawan suna, mai kyakkyawan fuska, mai kyakkyawan kama. Saboda me? Saboda kyautata yanayin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya riƙa sa ma kanshi suna wanda bai dace ba ko kuma a sa mashi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato ya tafi wani yaƙi daga cikin yaƙe-yaƙen shi, ya shiga cikin wani gari daga cikin garuruwan Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani dutse, dutsen ya raba hanya haka guda biyu. Ya ce wannan duwatsun guda biyu ya sunansu? Aka ce ya Rasulullahi, ɗaya dutsen na dama sunan shi Fadih, ɗaya dutsen na hagu sunan shi Mukhza.
Wato dutsen ɗaya sunan shi wato mai kunyatawa, ɗaya dutsen sunan shi mai taɓarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, ya ce ban kau bi hanyar da ta raba tsakaninsu, ba zan shiga ba ta wannan wurin. Annabi ya kauce, ya ce zagayawa zan yi komun tsawon wuri in bi wata hanya, ban bi tsakanin fadihu da mukhuzin, ban bi tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan sunayen na wannan duwatsun guda biyu, ya ƙi bi ta nan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ana zaune ana wata tattaunawa, sai ta kama tattauna ta yi tsawo, za a tatsi wata akuya don ya sha nononta. Sai cewa zai tatsan mana wannan akuyar? Akwai samari guda uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ya tashi je ya tatso man nonon can. Shikenan sai ɗaya ya tashi daga cikinsu. Annabi ya ce kai ya sunanka? Sai ya ce sunana Murra. Annabi ya ce zauna. Sai ɗaya ya tashi, shi ma zai tafi wajen tatsa. Annabi ya ce kai ya sunanka? Ya ce sunana Harb, wato yaƙi, wancan Murra wato makaƙi ko ɗaci ko kuma abin wato hargitsi. Shi ma Harb ɗin Annabi ya ce zauna. Sai saurayi na uku ya tashi zai tafi ya tatsa akuya. Annabi ya ce ya sunanka? Ya ce sunana Ya'ish. Annabi ya ce to kai je ka tatso nonon. Ya'ish ya ce sunanka yana daɗi, wato rayuwa ko kuma wato Allah raya ko Allah wato Allah rayar da kai ko Allah ya yalwata maka. To kun ga wato sunaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha tasirantar da su a cikin abubuwa. Annabi ya sa ya zo ya iske gari ya ce ya sunan wannan garin? A ce sunan wannan garin Tsauri. Ya ce a'a ba tsauri ba dai taushi. Ya sunan wannan garin? A ce tsanani. Ya ce ba tsanani ba dai sauƙi. Ya canza ma garuruwa suna. To tun da kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza ma Abdul Muttalib suna ba, to wannan suna na Abdul Muttalib ya halatta a kira mutum da shi. Balma wato a al'adun Laraba suna cewa suna Abdul Muttalib suna ne mai kyau wanda kalla ne ake samu yaro shi bai yi wato sauƙin hali ba, bai yi wato basira ba, bai yi kyakkyawan mu'amala ba, bai yi tawali'u ba. Shi suna Abdul Muttalib yana tasiri ga wanda aka sama shi, kuma har yakan kyautata ɗabi'un shi. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan. Ce so da yawa suna yakan zo ya ɓata ɗabi'an mutum, so da yawa suna yakan zo ya ɓata dacen mutum. Da haka a nisanci sa mugun suna, sai a duddubi sunaye masu kyau, masu alaƙa da sunayen annabawa, masu alaƙa da sunayen sahabbai, masu alaƙa da sunaye masu kyau wanda suke akwai dace ciki, akwai nasara, akwai samu, akwai kyautatuwa, akwai ingantuwa, da duk wani abu zai zama dai kalma ce mai daɗi wadda kake jin daɗinta cikin neman ka na yau da gobe. In kana neman wani abu wajen Allah subhanahu ta'ala aka ambaci wannan, zaka ji to ka ji daɗin wannan a matsayin wato bushara da aka yi maka. To Allah ya samu dace. Sai tambaya ta gaba, ɗan uwa mai maganan cewa wato menene amfanin loudspeaker, ko kuma ya halatta a sa loudspeaker a wajen kiran sallah? Ito abu ne sananne jama'a, maganar loudspeaker. A ai mun lura da kyau, makasudi dai na kiran sallah shine sanarwa. Makasudin a kira sallah shine a sanas. Annabi sallallahu alaihi wasallama sadda yake Makka, lokacin ba a yin sallah ma a bayyane, sai dai a ɓoye a ɓoye. Amma dawowa al'umma Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to mun zo garin hijira, mun zo garin yanci, yaya za mu riƙa sanar da lokacin sallah in yayi? Mutane sun ba da shawarwari daban-daban. Wasu sun ce a riƙa wato kunna wuta, duk wanda ya hangi hayaki ya tashi lokacin sallah yayi sai a zo a yi sallah. Annabi ya ce eh, kayi hikima, amma wannan bai taimaki mai bacci ba. Wani ya ce ya Rasulullahi, kamata yayi a riƙa kada ƙararrawa. Ya ce eh, kayi hikima, za ta sanar, amma ba mu son mai koyi da nasara. Wani ya ce a riƙa busa begile, ya annabin Allah. Ya ce kayi hikima, amma ba mu son mai koyi da Yahudu. Wani ya ce to annabi, kamata yayi duk lokacin sallah a samu mutane su riƙa zagayawa suna cewa wato as-sala, as-sala, as-sala. Annabi ya ce to wannan yayi. Haka aka tsaya. To ko ana nan ana wannan, sai babban sahabin nan wato Abdullahi bin Zaid ya yi mafarkin lafuzzan kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai Abdullahi dan Zaidu, ka je ka koya ma Bilal wa'annan lafuzzan kiran sallan ya riƙa yi, domin ya fi ka sauti maɗaukaki. Kenan ana buƙatar sauti maɗaukaki. To in ana buƙatar sauti maɗaukaki, Allah ta'ala ya kawo mu wani lokaci Da har Allah ya sa aka samu wannan mukabbiratu saut, abubuwan da suke girmama sautin, kaga za a ce ba shakka wannan ci gaba ne da ba a ƙi shi ba, kuma wani makasudi ne dama can so ake ajiyar, kuma ga abin da za a yi amfani da shi din ajiyar. Don haka kiran sallah da loudspeaker ya halatta, sai dai ya kamata kuma su masu masallatai da za su sa loudspeakers ɗin, ya kamata a sa loudspeakers ɗin nan sesa sesa, a sa su gwargwadon hali, kada a cutar da mutane, kada a ɗauke shi a sa turayen daidai kawunan gidajen waɗansu mutane ko kawunan ɗakunansu, ya zai zama ana musu taratsi a cikin kunnuwa, ba sa jin daɗi. Tsakani da Allah kar a yi haka. Kuma kamata ya a kafa hasumiyoyi da za a ɗauki loudspeakers ɗin a kai su can sama birbishin gidajen mutane sosai, ta yadda ba a danna ma wani wannan turun ba a cikin kunnen shi. Assalamu alaikum, Malam Adam.
Eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ta'ala barakatuh.
Na Malam Adam, ina jin ka.
Eh, fatawa ta ko?
Malam Adam.
Eh, akan muka la fatawa, kana sauraron fatawa na ko?
Eh, shirin fatawa ne, Malam Adam.
Da farko dai ina malam fatan alkhairi.
To amin, Malam Adam.
Da shi da mai taimaka musu gabaki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Da kuma gidan rediyon gabaki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Malam Adam.
Dai na fatan alheri ne.
Amin ya Allah. Na'am, Malam Adam, kana ji na? To Malam Adam wai shi ta katse, ka sake tirayin Malam Adam. Saboda haka wato Umar ɗan Haɗabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo Makka. Ya zo Makka sai ya iske babban ladanin Makka yana kiran sallah. Wannan kiran sallar da yake yi yana buɗe murya sosai, yana ƙaraji sosai, yana ɗaga murya. Umar ya ce mashi, wato ya Mahazura, ba ka jin tsoron kada ƙirjinka ya ɓare wannan ƙaraji da kake, ko ba ka jin tsoron kada mara ka ta ɓarke? Kenan Umar ɗan Haɗabi ya yi umarni cewa kiran sallah ya zama sesa sesa. Shi Mahazura ya kwarara murya, duk wanda kenan zai ji abin nan har cikin kokon kanshi. Sannan shi ma ga alamu yana ɓaɓɓaki sosai, yana wahala. Umar ya ce aka sauƙa ma kanka, ka jiye su gwargwadon hali. Don haka wato kiran sallah a sa loudspeaker ya halatta, amma wato sai a yi shi abin saisa saisa, kada a cutar da makauta da sauran masu makauta da masallaci. To wannan insha Allahu ta'ala haka ya kamata. To ya ce wato menene hukuncin asawaki? To asawaki sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta asawaki. Uwar mumine, Allah ya ƙara mata da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da asawaki a dama shi, wani lokaci ko bacci ya tashi, Annabi sai ya ɗauki asawakin ne ya ɗan goggoge bakin shi haka nan, ya ɗan kurkure kamin ya juya ya koma ya kwanta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi wanda wato Imam Ahmad da Nasa'i suka ruwaito shi daga Abu Huraira, Annabi na cewa laula an ashuka ala ummati la amartuhum bil wudu ma'a kulli salatin wa la amartuhum bisiwak ma'a kulli salatin, ko kuma la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin. Ba dan kada in tsananta ma al'umman nan ba, da na ce lalle ne kowace alwala mutum zai sai ya yi asawaki. Kaga abin na da ƙarfi ƙwaran gaske. Na ce ba don gudun tsanantawa ba, da cewa zan yi alwalan mutum ba ta inganta sai da asawaki. Ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da ya yi na ƙarshe Allah ya ɗauki rayuwa ta uwar muminai, ta ce wato asawaki ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani hannun wani daga cikin wato yaran gidan shi, ya zura ma wannan asawaki ido. Ta ce Annabi, ko kana buƙatar asawakin ne? Ya ce wato e, da alama wato ta ɗaga gira ko ɗaga wato kanshi, ta amshi asawakin, ta juya shi, ta tattauna shi, ta gyara mashi shi, ta miƙa mashi, ya amsa, ya asawaki sosai sosai, ya goge bakin shi, irin goge bakin da ta ce ban taɓa ganin yayi ba. Sannan yana aje asawakin, ya ɗaga hannuwan shi guda biyu Yana addu'a cewa Allah ka cika man da imani, Allah ka haɗa ni tare da wato giggan manyan bayanka. Daga hannayen shi sun faɗo, shine ƙarshen abin da annabi na ibada. Da haka aswaki abu ne mai kyau. Ana gwada mana lokaci yayi. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin.